To, assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Yau zan ba ku signal ne game da wannan token ɗin mai suna Bungazon. Kwanaki in ba ku manta ba, Bungazon mun yi trade da shi kuma mun ɗan sama abin da muka samu. To, wannan wani opportunity ne da nake so kuma al'ummanmu mu ƙara taking advantage, mu ƙara riƙe Bungazon ko holding mu yi. Amma in za ka yi holding ɗin, ka tabbatar ka sa kuɗin da ko ka rasa ba za ka damu ba. Amma ina sa rai da in Allah ya yarda zai iya canja mana rayuwa ma, ka gane? Amma sai dai baran iya ce ma yaushe ba ne, yau ne ko gobe, ka gane? Amma yana da kyau ko $2 ka jefa mai ka manta da shi, ka gane ai. Amma ina da tabbacin in Allah ya yarda mu samu alheri. Wanda ya sani, ɗazu ma na yi magana wa community na akan shi. In kun lura abin da na ce wa community, gashin lokacin ma yana 479K. Kun ga daga magana na, yaushe ne na yi maganan ne? Daga magana na, na yi maganan around 12:43 PM. To, amma yanzu ku kalla ku gani, around 2:55 Bungazon har ya buga nawa? Kun ga ya buga 516. Kaga an ɗan samu percentage kenan. In ba ku manta ba, har yanzu Bungazon yana da ɗan wani abu. Ina so mu ɗan dudduba mu gani. Misali yanzu bari ya buɗe. Ku duba ku gani, ɗan smart money suna shiga. Kuma abin da nake so na ɗan ƙara duba shi, sai dai ba lokaci ne. Holders 10,000 something holders still, ga holders nan akan shi. Kuma ga wannan, ku duba ku gani, first holder ɗin shi buyback kawai yake 5 months ago 155. Ga wane ne? To, bari mu duba second holders ɗin shi ma still, za mu ga menene second holders ɗin shi yake shi ma ɗin still, kun gani? To, ina tabbatar muku da in Allah ya yarda za mu kira token, za a kira token ɗin nan, kuma in Allah ya yarda za a kira da mu. Ga mu nan dai, ku duba ku gani, 2370. Ku duba buyback kawai, wannan ma ɗan taking advantage. To, gaskiya ba abin da zan ce muku sai dai be a smart trader. Wannan signal ne na baku mai ƙarfi, kuma ina da tabbaci nan gaba sai duk wanda ya shige shi, in Allah ya yarda, sai ya ce alamun albarka. Amma kullum kar ka shiga token, kai ma ka yi bincikenka, kuma invest what you can afford to lose. Dan Allah ka san ka sa kuɗin da ko da ka rasa ba za ka damu da shi ba. Na gode sosai al'umma na, ina muku barka da zuwa. Zan ajiye mana CA ɗin shi a ƙasan comment section ko description insha Allah. Zan ajiye a comment section kuma zan ajiye a description na wannan bidiyon. Thank you everybody.